Ai baka guji wuta ba. Idan ka ga ayyukan da mutane suke yi na fasadi, ba su guji wuta ba. A cikinmu akwai mazinata, akwai mashaya, akwai barayi, akwai 'yan fashi da makami. Mutum ya je ya yi fashi da makami, ya saka bindiga, kunamar bindiga, ya harbe ɗan uwansa, kuma ya azahar ta iya zo ya kabbara sallah. Yastahzi'u bi rabbihi, yana izgilanci ma ubangijin shi. Yastahzi'u bi rabbihi, yana izgilanci ma ubangijin shi. Kun ce kuna gudun wuta, amma ba ku guji wuta ba. Ga zalunci da cin hakkin mutane. Yau wai da yawa daga cikin mutane nema suke hakkin 'yan uwansu ya fada hannunsu su murkushe. Ƙwararre a cikinmu shine wanda ya iya danne hakkin mutane, wanda ya iya cin dukiyar mutane, wanda amanar dukiyar mutane, wanda amanar al'umma take hannunsa, ya ci amanar, ya ci amanar bayan Allah, ya yi abin da ya ga dama, ya ci hakkin mutane, ya ci, ya sha, ya bacci da munshari, ya ɗauki hakkin mutane ya gina gidaje, ya ɗauki hakkin mutane ya auri jajayen mata, ya ɗebi hakkin mutane ya ta yawo a duniya, ya ɗebi hakkin mutane, baya tunanin akwai wuta akan cin hakkin mutane.
wanda ya iya cin
Ga ƙananan maganganu da gutsuru ma, kana jin tsoron bakin ɗan uwanka don zai iya maka sharri. Kana zaune a nan, da ka tashi ɗan uwanka zai zage ka, da ka matsa can za a yi ƙoƙarin ya za a karya ka. Ga baƙin ciki, ga hassada, ga ƙiyayya, ga fushi, ga gaba da junanmu, ga ƙin son ƴan uwanmu su ci gaba. Ba ma son mu ga ƴan uwanmu sun ci gaba. Da kaga ɗan uwanka ya samu ɗaukaka, gaban ka faɗuwa yake yi. Ba ka so ɗan uwanka ya ci gaba, ba ka son ɗan uwanka ya samu rufin asiri. Ga sa ido ya ci gaba, ba ka son ɗan uwanka ya samu rufin asiri. Ga sa ido da bincike da bin diddigi akan ƴan uwanka. Me ya kai ka da cinsa da shansa? Me ya kai ka da gidan zamansa? Me ya kai ka da sana'arsa? Amma yau ba kiwon dabba ake ba, kiwon ɗan adam ake. Duk abin da kake, mutane sun san ka, sun san adadin rigarka, sun san adadin kaza ɗinka, sun san me kake ci, sun san ina kake zuwa, sun san tsugunanka, sun san tashinka, sun san fitanka daga gida, sun san dawowar, sun san tashinka, sun san fitanka daga gida, sun san dawowarka, sun san me ka mallaka, sun san me. Haka kawai wasu kuma zama suke, abin da ya dame shi ne su sa ido akan rayuwar wasu. Ka ji da kanka mana, irin wannan ƙazanta, irin wannan datti da ke damun, to ba mu shirya yi wa wuta tanadi cewa kar ta cinye mu ba.